Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. Amma da farko ga muhimman kanunsu. Sadiya Haruna ta kammala ɗaurin talalar da aka mata domin gyaran tarbiyyarta. Gidaje kusan miliyan 1 aka rasa a yaƙi da Boko Haram. Zazzabin Lassa ya kashe mutum 92 a Najeriya. Idan muka ƙetare ƙasashen waje, za ku ji cewar Indiya ta dakatar da ƙungiyar agaji mai nuna bambancin addini. To za ku iya garzayawa a shafinmu na Facebook domin karanta dukkanin labaran da muke sabunta muku a kowane lokaci a Fara'a TV. Haka zalika za ku iya danna subscribe da ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu a shafinmu na YouTube. Yanzu kuma ga cikakkun labaran, ni ne Ashiru Lol na goma. Fitacciyar matashiyar nan da ke amfani da kafofin sada zumunta Sadiya Haruna ta kammala ɗaurin talalar da wata kotun shari'a da ke jihar Kano a arewacin Najeriya ta yi mata. Mai magana da yawun hukumar kula da gidajen yarin jihar DSP Musbahu Lawan Kofar Nasarawa ne ya tabbatarwa da BBC Hausa labarin a yau a ranar Talata. Alƙalin kotun mai shari'a Ali Jibrin ya yanke wa Sadiya Haruna hukuncin ɗaurin talala na wata 6, inda ya yi umarni ta riƙa zuwa makarantar Islamiyya domin koyon tarbiyya da kuma sanin yadda za ta riƙa mu'amala a matsayinta na musulma. Da yake yanke hukuncin, mai shari'a Jibrin ya umarci jami'an hukumar Hisba su riƙa raka ta makaranta sannan su kai masa rijista domin ya tabbatar tana zuwa. An yi wa matashiyar ɗaurin talala ne bayan da a watan Agustan da ya wuce rundunar Hisba ta kama ta da bisa zargin yaɗa hotunan batsa a shafukanta na sada zumunta. Sai dai a wani saƙon murya da ya turo wa BBC, DSP Musbahu ya ce a yau wannan baiwar Allah mai suna Sadiya Haruna ta kammala wa'adin ɗaurin talalar da aka yi mata domin koyon tarbiyya na tsawon wata 6. A cewarsa, tun lokacin da muka karɓe ta mun sanya ta a makaranta domin ta riƙa koyon tarbiyya, kuma alhamdulillahi daga cikin abubuwan da ta koya sun haɗa da tarbiyya kanta da littattafai da suka haɗa da Alƙur'ani da hadisai da makamantansu. Ya ƙara da cewa matashiyar ta koyi darussa da dama game da rayuwa a tsawon wa'adin da ta kwashe tana cikin ɗaurin talala. Gidaje kusan miliyan 1 aka rasa a yaƙi da Boko Haram. Gwamnatin jihar Borno a arewacin Najeriya ta ce gidajen ɗaiɗaikun mutane fiye da 956,000 ne aka rasa a tsawon shekarun da aka yi na rikicin Boko Haram. Adadin ya yi daidai da kimanin kashi 1 cikin 3 na ɗaukacin gidajen da ke faɗin jihar. Tsawon shekaru 12 kenan ana ɗauki ba daɗi tsakanin dakarun Najeriya da ƙungiyar Boko Haram a wasu jihohin Arewa maso gabashin Najeriya da suka haɗa da Borno da Yobe da kuma Adamawa. Zazzabin Lassa ya kashe mutum 92 a Najeriya. Yayin da annobar corona ke ci gaba da ratsa sassan Najeriya, sabon rahoton hukumar NCDC ya nuna cewa zazzabin Lassa ya halaka mutum 92 a shekarar 2021. Kazalika rahoton ya ce zuwa lokacin rahoton mako na 50 jimillar mutum 454 ne suka harbu da zazzaɓin a ƙaramar hukuma, wato a ƙaramar hukuma 66 da ke jiha 16 na faɗin Najeriya da kuma Abuja babban birnin ƙasar. Jiha uku daga ciki da suka hada da Edo mai mutum 197 da Ondo mai mutum 159 da kuma Taraba mai mutum 21 ne ke da kashi 93 cikin 100 na dukkan mutanen da aka tabbatar sun kamun. Jihohin Bauchi da Ebonyi na da mutum 18 kowaccensu a cewar hukumar ta NCDC. To a ƙasashen waje kuma za ku ji cewar Indiya ta dakatar da ƙungiyar agaji mai nuna bambancin addini. Gwamnatin Indiya ta ƙi sabunta takardar izinin samun tallafin kuɗi daga ƙasashen waje na ƙungiyar ayyukan jin ƙai wadda wato matar nan 'yar mishan Mother Teresa ta kafa. Ƙungiyar The Missionary of Charity tana da dubban mata masu hidima a coci da ke sa ido a ayyukan jin ƙai da suka haɗa da gidajen marayu ko wato gidajen marayu ko yara da aka yi watsi da su da makarantu a asibiti Wato da asibitoci da kuma gidajen kula da masu fama da cutar daji da ke da sauran 'yan kwanaki su rayu. A ranar Kirsimeti, ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta Indiya ta fitar da wata sanarwa wadda a cikinta ta ce ba ta sabunta lasisin ayyukan ƙungiyar ba saboda wasu dalilai da ta ce masu illa ne. Masu tsatsauran ra'ayin addinin Hindu sun daɗe suna zargin ƙungiyar ta 'yan mishan da amfani da ayyukanta na jinƙai wajen mayar da mutane Kiristoci, amma ƙungiyar ta musanta dukkanin zargin. Ƙungiyar agajin ta tabbatar da wannan mataki da gwamnatin Indiya ta ɗauka a kanta ne wato a wata sanarwa da ta fitar ranar Litinin, inda ta ce daga yanzu ba za ta sake amfani da wani asusun banki na samun kuɗin tafiyar da ayyukanta ba har sai an sasanta akan batun. To, duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin dukkanin wanda suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na gabatar, Ashiru Lol na goma, nake cewa da ku mu kasance lafiya.